Sai na da Umaru dan Abdul Aziz ya hango ta, sai ya tashi daga kan karagan mulkin, ya tafi ya je ya sa hannunsa a cikin rigarsa, ya kama hannunta ya riƙe, ya taho da ita ya ɗora ta akan kujerar tasa.
وجلس بين يديها وما ترك لها حاجة إلا قضاها.
Shine shugaban fa, shine shugaban duniya a lokacin. Sai ya zaunar da ita akan karagan mulkin, shi kuma idawo ƙasa ya zauna. Me yasa? Saboda ƴar Sayyidina Usamatu ce, shi kuma Usamatu ɗan Sayyidina Zaid bin Harisata ne, shi kuma Zaid bin Harisata abun ƙaunar manzon Allah ne. Babansa Zaidu dan ƙaunar da annabi yake masa shi kaɗai ne sunansa ya fito da a cikin Alƙur'ani. In ka ji Allah ya ce falan ma qaza Zaidu min hawa daran zawwajnaka ha, to kakan wannan baiwa Allah ne, shine wannan Zaidu wanda iyayensa suka zo bayan ya bata an fi shekara 30 ba su gan shi ba. Aka samu labari an gano Zaidu tun yana ɗan ƙanƙani aka fauto shi daga garinsu, yanzu kuma an gano inda yake yana gidan Annabi Muhammad. Suka yi tawaga suka zo suka gaida shugaba. Ya Rasulallah, wannan baban Zaidu ne, wannan ɗan uwan baban Zaidu ne, an samu labari yana gurinka. Shugaba yayi munna, yayi munna, ya ce to a kirawo Zaidu. Aka yi kiran Zaidu. Zaidu yau kai farin ciki ga mahaifanka sun zo. Kai farin ciki ga mahaifanka sun zo. Kenan kuma yau zama ya ƙare, sai ka haɗa kayanka ka bi su ku tafi gida kuma. Ya Rasulullah, kai min izini ne magana. Yace an maka. Yace idan mutum ya ɓata ya bar iyayensa, ran da igansu babu abin da yake daɗi a duniya irin ya tattara kayansa ya koma gurinsu. Amma sharaɗi sai dai idan wannan ɗin ba a gurinka yake ba. An agunka ne to ba haka ka'idar take ba. Ya shugaba, ka gaya musu su kama hanya su yi tafiyarsu. Billahi allazi ba zan bi su ba. Na nan sai dai mutuwa ta raba mu. Hibbun nabi kenan. To wannan fa shine kakan wannan yarinyar fa, wacce ta zo wajen Sayyidina Umar dan Abdul Aziz. To da iganta, to kakanta ne fa Zaid bin Harisa ta ɗin nan. To shine yana ganin ta sai ki zauna akan karagan mulkin. Ya dawo ƙasa shi kuma ya zauna. Malam, to yanzu wannan da sai na Hussein ya gani ya zai yi, ko Sayyidina Hassan. Su fa wayannan bayan gidan ne fa. Bararrun gidan ne. Allahu akbar. To shine da ya zaunar da ita, ya zaunar da ita akan karagan mulkin, yake to ranke daɗe, me kike buƙata? Duk abin da kike so ki faɗa sai dan yafi ƙarfi na. Ta dinga faɗa, ki an gama, ta faɗi wannan, an gama, ta faɗi wannan, ya ƙara mata ma akan yadda. Ƙwarai kuwa, wannan su family ne mai albarka. Gidan Zaidu masu daraja ne. Amma fa tare da wannan soyayya da ƙarfin lamari mala. Sai da luju da ran da za a tafi Mu'uta da izinin Allah Ubangiji, ba irin abin da shugaba yake so suna tare da Zaidu. Ɗa'ifa ma tare suka tafi. Duk wannan jifan a jikin Zaidu ya ƙare. Amma ranar Mu'uta ta mala, shugaban talikai ya ce, ina Zaidu, zo ka ɗau tuta ka tafi. Idan kai shahada, a ɗau tuta a bawa Abdullahi ɗan Rawaha. Idan yin shahada, a bawa Ka'abu ibn Malik. Idan yin shahada, ku zaɓi ɗaya ku bashi a cikinku. Duk kuma yadda ya faɗa ɗin nan haka ya faru. A ran nan suka yi sallama da Zaidu. Shi ne shugaba ya ce, ba zan yi haƙuri ba idan an kashe min Zaidu. Zan ɗaura tawaga in ɗau fansar Zaidu.
To ita ce tawagar da zai tafi yaƙi wa fati ya zo. Shi kenan sai ce to Usamatu ɗan Zaidu, dama kai ne kwamandan yaƙi. Ga ƙarancin shekaru fa. Shugaba ya ce kai ne za ka tafi da wannan tawagar gaba ɗaya. Ga su kuma su sayi na Abubakar fa a ciki, su sai na Umaru. Manya-manyan sahabban nan da sun yi jika da shi Usamatu. Amma manzo Allah ya ce zan tura Usama da runduna a tafi. Malam, da aka zo tafiya bayan shugaba ya wafati, shugaba sai na Abubakar ya ce to je shi Usama ne za su fara tafiya. Sahabbai suka ce kaji kuma Abubakar, yanzu ana cikin wannan halin kana kallon duk wasu ma sun fita daga addinin musulunci, sun yi ridda, wasu sun ce sun daina ba da zakka, al'amura sun tarwatse, kuma ka ce yaƙi za a tafi. Yace ba shi shugaba ya niyyar zai tafi ba yi wa fati, yace wallahi sai mun je, sai an tafi. Haka aka taho. Usamatu ina kan doki malam, in ya ɗaga hannunsa ya ce ayi nan. Ga ƙarancin shekaru su sai na Umar kyarma suke yi malam, saboda wakilin annabi ne.